Honorable Alhaji Bashir Isa Mera, Yariman Mera, Allah da iko da ya ƙaddaci sati 2 ɗin nan abubuwa da dama sun faru a jihar Kebbi. Da me za ka tashi a yau?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Abdulrahman, ba abin da za mu yi sai mu Allah subhanahu wata'ala godiya. Kuma kawai da ka faɗa, sati 2 da suka gabata abubuwa da dama sun faru a jihar Kebbi na alheri da kuma wani ɓangare na rashin jin daɗi bisa muƙaddari da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana wani iftila'i a ƙaramar hukumar mulki ta Augi. Duk da haka, wannan iftila'i mun san jaraba ce daga min indillahi, kuma Allah ya shirya haka za ta faru, dole ta faru, ta riga ta faru. Amma duk da haka ba za mu taɓa manta da mai girma gwamnan jihar Kebbi ba, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, bisa gagarumar gudunmawa da ya bai nan take na ɗauka matakin gaggawa na kare al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Augi, musamman garin Mera, da rayukansu da dukiyoyinsu. Abin da ya faru a garin Mera, kowa a cikin duniya ya ji abin da ya faru, kuma kowa ya ji irin matakin da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ɗauka. Nan take ran da abin ya faru mun yi magana da mai girma gwamna baka da baka, kuma ya tabbatar muna za a turo sojoji. Muna cikin jimami da tashi hankali, mai girma gwamna ya turo mana bataliyar sojoji da mobile da 'yan sanda da me. Kuma Allah cikin iko ne, muna can daji wurin ɗauko gawakin nan. Bayan mun dawo mun kira mai girma gwamna, mun sanar da shi adadin gawakin da aka samu. Kuma nan take, duk da baya ƙasa, ya turo Sarkin Kabin Argungu Sama'ila Muhammad Mera da mai girma mataimakin gwamna da kwamishinan 'yan sanda da darakta SSS da OC na sojoji da Civil Defense, duk wani security agency, tare da shi aka yi sallar jana'iza waɗannan mutanen. Muna godiya akan wannan. Ranar Juma'a kenan. Allah ya saka mai girma gwamna da alheri, Allah ya biya sa da aljanna. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya sake wa delegation na deputy gwamna da ministan kasafin kuɗi na Najeriya sun sauka a garin Mera, kuma sun ba mutanen Mera tabbacin in Allah ya yarda mai girma gwamna yana nan yana shirin ɗaukar mataki, duk da baya ƙasa ya ɗau matakin da ya kamata ya ɗauka domin ƙaramar hukumar mulki ta Augi da jihar Kebbi gaba ɗaya ta zauna lahiya. Kuma mun gani a ƙasa, domin ranar da mai girma minista da deputy gwamna suka koma wasu hakin horo abun, sun kai gudunmawa ga al'umma garin Mera, wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi yabba iyalan mamata da waɗanda ƙaddarar ɗoke mashanu ta shafa naira miliyan 50, ƙasa aka kai su. Mai girma minista na kasafin kuɗi shi ma ya ba da gudunmawa ta naira miliyan 30, su ma na aka bashe su ƙasa, kuma aka raba su ga iyalan mamata 17 da kuma masu shanu 120 da shanu 123. Kuma duk iyalan mamaci daga cikin mutanen ga 17 babu wanda bai samu naira miliyan 3 da dubu 500 ba, su 17. Bayan wannan akwai wanda suka ji ciwo, su ma mutum uku, kowanensu shi ma an ba shi kusan naira 750,000. Akwai wanda ma aka ba miliyan 1 saboda ya ɗan yi jin ciwo. Dukkan shanun ga 223, wai 123, babu saniya in karama ce in babba in shan nono ta kai, babu shanuwar da ba a ba naira 200,000 ba. Wayannan kuɗaɗen da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya bai sun ɗan rage ma mutane jin raɗaɗin wani abu na tashi hankali, kuma sun kawo mutane samun ɗan kwanciyar hankali, domin akwai waɗanda sun rasu kila ko abincin da za a ci gida ba su bar ma iyali ba. Wannan taimakon da ya gaskiya ya tasiri. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya sa da gidan aljanna. Koma minista ke da wuya, shi Atiku Abubakar, muka ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ya naɗa su delegation da shi da su Bala na Allah, sun je wajen ministan tsaro, sun je wajen NSA Nuhu Ribadu, sun je duk wani security agency. Ran da suka koma ɗin nan, ran nan suka je ranar Lahadi, Malam Abdulrahman, ko da ƙarhe 2 ta yi da rabi, amotan amotan na yaƙi sun fara shigowa cikin garin Mera. Sun fita tare da su da 'yan banga da 'yan sakai da dakarun sojojin Najeriya suka shiga daji. Wallahi Abdulrahman, ko da aka ce ma rana Atanin ta yi, mutanen nan sun riga sun kai ga Lakwarawan nan, ga na ƙasa, ga jirgi a sama Yana musu kashin bob, ga sojoji a ƙasa. Wallahi Malam Abdulrahman, sai dai mu ga shanu na fitowa. Kamin ka ce kwabo, ranar Attanin saniya 41 ko da aka yi azar sun fito daga dajin nan, domin mutanen nan sun sha wuta ga sojojin nan da suka shiga, shanun da suke tsare da su sun wace, sun fara dawowa. Aka je can aka taho da waɗannan shanu. Bayan haka, don su hake duka sojoji na cikin daji, sai ga shanuwa 17 an sake fitowa da su, waɗanda ba ko na jihar Kebbi ba ne, suna ɗaya daga cikin waɗanda ake ɗobowa daga jihar Sokoto. Bayan haka kuma sai ga sanuwa 14, su ma duka na Lakurawan waɗanda suke kama. Aƙalla shigar sojojin nan da kwana guda an samu sama ga saniya 72 sun fito daga cikin daji. Sannan mun ga nan ma idonmu, mun ji da kunnenmu, sojojin nan sun tusa kai, sun murtsatsa, sun kai har inda 'yan Lakurawan ga suke, sun ƙona gidajensu, sun yi bombing ɗin wurarensu, har cikin jihar Sokoto sun shiga. Akwai wani wuri inda ake ce ma Rijiyar Zobe. Muna da yaƙini da tabbaci, ina tare da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Augi, Major General, ya ce sun yi bombing wurin, sun kai ƙarhen cana duk a cikin jihar Sokoto. Dama Lakurawan suna shigowa jihar Kebbi ne su yi ɓanna su koma can jihar Sokoto. To da muka mai girma gwamnan jihar Kebbi wannan bayani, ya ɗauki mataki sosai, kuma gwamnatin tarayya ta ɗau mataki sosai, kuma ta ba da umarni duk inda 'yan Lakurawan nan suka shiga cikin tarayyar Najeriya a bi su, a fatattake su, a kashe su. An kuma kashe na kashewa, muna da tabbaci, kuma an kori na kora. Mutanen garin Mera da suka rasa rayukansu, muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu. Kama tun daga shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Augi, Honorable Yahaya Muhammad Augi, da mai gidanmu gaba ɗaya shakundun mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da ministan kasafin kuɗi, da dukkan shugabannin al'ummomi da suka zo jihar Kebbi domin jajanta muna, suka shiga ƙaramar hukumar mulki ta Augi, suka je garin Mera, suka tausaya muna, suka jajanta muna, suka bada gudunmawa, Allah ya saka mu kowa da alheri. Kuma muna da yaƙini tabbacin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu baya wasa, ko last kobo na jihar Kebbi ke karewa a matsalar tsaro, ya yadda da ya kare mutuncin al'ummar jihar Kebbi, ya kare dukiyoyinsu, domin ba kowa Allah zai tambaya ba, shi Allah zai tambaya. Saboda haka wallahi Malam Abdulrahman, muna mai girma gwamnan jihar Kebbi godiya bisa ga kula ta gaggawa da yawa al'ummar garin Mera da karamar hukumar mulki ta Augi. Allah ya saka masa da alheri. Su kuma wa'yancan Lakurawan, Ubangiji Allah ya ƙara ta gayyara su, Allah ya ƙara tarwatsa su. Mun gode sosai.
Mun ga mai girma gwamnan jihar Kebbi daga dawowarsa kuma ya kai ziyara a wannan katafariyar sakatariya da ake ginawa domin mayar da ma'aikata su ci gaba da gudanar da ayyukan gwamnati. Ba mu ji ka ce komai ba akan abin da mai girma gwamna ya gani, tunda mun san cewa kana tare a cikin wannan ziyara.
To alhamdulillah, Malam Abdulrahman, kawo kullun duk abin da muke faɗa muna faɗa ne akan ayyuka na alheri na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk ɗan jihar Kebbi ya ji daɗi, ya yi farin ciki ganin wannan ziyarar da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kai cikin wannan sakatariya. Kowa ya san duk Najeriya babu katafariyar sakatariya irin ta jihar Kebbi. Kowa ya san duk Najeriya babu sakatariyar da aka yi fanicin ɗinta, aka gyara masallacinta. Malam Abdulrahman, abun kallo in ka shiga cikin sakatariyar nan sha ka kai kana cikin London. Don haka muna godiya da wannan aiki da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yawa al'ummar jihar Kebbi. Kaɗan kenan daga cikin ayyukan shi. To bugu da ƙari, Malam Abdulrahman, bayan mai girma gwamnan jihar Kebbi ya tabbatar da aikin sakatariya ya kammala, kuma ana batun handing over, kuma yawa al'ummar jihar Kebbi albishir na cewa zai kira shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bola Ahmed Tinubu ya zo ya buɗe wannan sakatariya. Dawowa ta ke da wuya, ya gama da hedikwatar jiha. Ya kira ciyamomin ƙananan hukumomi 21, ya ware kuɗi fiye da naira biliyan 1 da ɗaruruwa, biliyan 1 da ɗaruruwa. Sakatariya 21 ta jihar Kebbi ya ba da zunzurutun kuɗi fiye da naira biliyan 1 kowace sakatariya. Har an riga an ba ciyamomin ƙananan hukumomi kuɗaɗe na gyaran kowace sakatariya, wanda ya sabunta sakatariyar jiha yana son kowace ƙaramar hukumar mulki a sabunta sakatariyar ta, a kawo kaya na zamani na ji da gani a zuba ga sakatariyar ƙananan hukumomi. Don haka muna mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu Fata alheri. Dama na faɗa muku hakan na
nuna cewa za a inganta harkokin ayyuka na ƙananan hukumomi su ma kamar yadda ake ƙoƙarin inganta.
Shi na nake gaya ma, dama ya sha faɗa da ya ƙare kawai da ka game da mana birnin Kebbi small London, haka kowace hedikwata ƙaramar hukuma ta jihar Kebbi, in Allah yarda sai ta tsere ma kowace ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumomi 774 da a tarayyar Najeriya. Domin mai girma gwamna, yau duk Najeriya jiha 36 babu jihar ta yi sakatariya. Don haka ƙananan hukumomi 774 da an gare mu a tarayyar Najeriya, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ɗauko hanya ta fitar da namu ƙananan hukumomi ga fili fiye da kowace ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumomi 774. Domin waɗanga maƙudan kuɗin da ya ware ya ba shugabannin ƙananan hukumomi, kuma ce su tabbaci sun je sun yi aikin nan da kansu domin a yi aiki na ji da gani. To wallahi ina gaya ma Malam Abdulrahman, wannan abun ba ƙaramin tasiri zai ba. Abu ne wanda ya gwada 'yan kwangila na gida ko irin su MTF su da ZBCC sun gyara sakatariya. Shine ba ciyamomi dama ko wani shugaban ƙaramar hukuma ya je da kansa ya jagoranci aikin gyaran sakatariya ta. Aƙalla kowace local government za ta samu sama ga naira miliyan 50 na gyaran sakatariya.